Fitacciyar jaruma cikin masana'antar Kannywood Hafsat Idris, wadda yanzu za a iya cewa tana sahun gaba cikin mata da ke yayi a masana'antar, ta faɗi yadda ta samu matsala a gidansu lokacin da ta bayyana buƙatarta ta shigowa harkar fim a gidansu, kamin daga baya aka amince mata. Jarumar ta bayyana haka ne yayin da ake ji ta bakinta dangane da matsalar da wasu jarumai suke samuwa a gida da zarar sun bayyana buƙatarsu ta shiga harkar fim. Wasu daga baya iyayensu kan amince, yayin da wasu kuma ba sa samun amincewar tasu, don haka ko dai su bari ko kuma su ci gaba ba tare da yardar iyayensu ba. Kamar yadda Hafsat Idris ta ce dole ne duk wadda ta samu kanta a wannan hali, 'yan gidansu su ji ba daɗi, amma daga ƙarshe na nuna musu wannan harkar fim sana'a ce. Sannan idan ka tafi waya ma ba ka iya ɗauka balle samun damar yawo.
Kuma ina so mutane su sani cewa fim sana'a ce, kuma kowace sana'a akwai nagari, akwai na banza. Idan ka kama kanka Allah zai taimake ka, saboda kai ka san me kake yi. Idan ka je da mutunci za ka same sa, idan ka je da akasin haka za ka same shi. Daga ƙarshe dai jaruman ta yi kira da abokan aikinta su kasance masu tsare mutuncinsu a duk inda suke. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.